Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin labaran na duniya daga nan AIZ TV Hausa, inda muke kawo muku labaran duniya daga Jamhuriyar Nijar. A labaran namu na yau za ku ji cewa sojoji da al'ummomi waɗanda suke aikin sa-kai wanda gwamnati ta ƙirƙiro su, wanda suke taimaka ma jami'an tsaro a yayin gudanar da ayyuka na sa-kai. Gwamnati ta ƙirƙiri wata hanya na taimaka musu, inda ake taimaka musu da abubuwa na more rayuwa da suka shafi abinciccikan dabbobi da sauran abubuwa. A yau ne muka samu labarin rabo kashi na biyu wanda aka raba masu kayan abincin dabbobi, inda aka ba mutum fiye da 1,000 waɗannan kayayyaki domin tallafa ma dabbobinsu. Hakanan sojojin a jihar dai ta Tawa, inda suka ba da tallafin jini ga al'ummomi masu buƙata na musamman. Kafin mu tsunduma kan labaran namu kai tsaye, ga wanda yau suka fara ziyarar wannan kafa namu mai albarka, su danna mana subscribe, sannan su danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da su a duk lokacin da muka ɗaura labaran namu. A cikin labaran namu na yau, kamar yadda muka faɗa muku, a jihar Tawa a yankin Taliya, a game da aikin nan na sa kai da jami'an tsaro da na farar hula da suke yi don ci gaban ƙasa, an yi rabon abincin dabbobi a karo na biyu a cewarsu a cikin wannan shiri mai suna Dikta Harnakal. Dakta Harnakal. A yau ne shugaban gundumar Harnakal ya jagoranci rabon abincin dabbobin. Prefe ya jagoranci rabon na ilahirin yankin gabaki ɗaya, kamar yadda jagorori suka yi tunani wajen tallafa ma makiyayan, domin yankin na ba da gagarumin gudunmawa. Shuwagabannin ƙasa waɗanda suke riƙon ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa da gwamnatinsa, su ne suka yi ƙoƙari na wajen wannan taimaka ma makiyayan. Inda shugaban kula da kiwon dabbobi a nan gundumar na Taliya ya yi ƙarin bayani akan yadda taron zai gudana. Abdullahi Shehu ya ce wannan rabon da aka kawo don dabbobi wannan wani nau'in abinci ne da yake ɗauke da sinadarai daban-daban wanda zai taimaka ma dabbobi a yayin da dabba ta faɗi ko kuma ake buƙatan nono sosai. Haka wanda ake buƙatar nono shi ma idan aka bata tashi za ta yi. An kawo buhu 1,000 kuma za a raba shi ga mutane 1,000, kuma Ƙauyuka da dama da dazuzzuka na yankin za su samu wannan tallafi, a cewar jagoran mai kula da dabbobi na wannan yanki. Har ila yau dai a jihar ta Tawa, inda gungun jagororin jami'an tsaro na gundumar Illela suka taru domin ba da gudunmawar jini ga al'ummomi mabuƙata. An gudanar da wannan taron gagarumi ne domin ba da jama'a jini. Jami'an tsaron sun ce sun yi hakan ne don ba da nasu gudunmawar domin ci gaban ƙasa da taimaka ma marasa lafiya da marasa ƙarfi. Taimakon jini ga dukkanin mai buƙatarsa, tabbas Allah zai yi ma waɗanda suka ba da sakamako mai gwaɓi. A sanadiyyar haka ne jami'an suka yi dogon nazari domin taimakawa waɗannan bayin Allah waɗanda suke cikin halin ƙaƙa-ni-kayi, waɗanda suke gida da asibiti. Shugaban gundumar na Illela ya yi ƙarin bayani a kan wannan ƙoƙari da suka gudanar. Ya ce wannan babban abu ne suke yi, babban abu ne banda tsaron al'umma da suke yi da tabbatar da doka da oda, sai ga shi kuma suna ba da jini kyauta ga masu buƙata. Ya ci gaba da cewa suna kiran al'umma su taimaka wa bayin Allah kamar yadda suka ga waɗannan bayin Allah suna taimaka wa al'umma. Shugaban sojawa na wannan ayari ya yi bayani kamar haka, inda ya yi bayanin cewa waɗannan sojoji sun ba da wannan jinane ne.